Zangon gutsiri tsoma.
Taurari da sauran masu ruwa da tsaki a fina-finan Kannywood suna jimamin rasuwar jaruma Fadila Muhammad, wadda Allah ya mata rasuwa a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Fadila, wadda aka fi sani da Fadila Lollipop, ta rasu ne a birnin Kaduna bayan ta yi jinya, ko da yake ba a bayyana ciwon da ta yi fama da shi ba. Tauraruwar, wadda ta fito a fina-finai da dama, ta yi suna ne a fim ɗin Hubbi, inda ta taka rawa a matsayin budurwar jarumi Ali Nuhu da Adam A.
Yaushe za ki daina kukan nan ne, Zinat? Nuna juriya fa da haƙuri shine alamun mutum mai karɓar ƙaddara.
Zango, waɗanda yaya da ƙani ne a fim ɗin. Da yake miƙa ta'aziyarsa kan mutuwar tata a shafinsa na Instagram, Ali Nuhu ya yi addu'ar Allah ya gafarta mata, inda ya ce, "Allah ya ji kanki ‘yata, ya sa mutuwa hutu ce," in ji tauraron.
Ƙanninta ba su ma kira ni ba sai bayan da suka ga na kishi.
Shi kuwa Adam A. Zango ya wallafa a wani gutsuran bidiyon waƙa da suka yi tare da marigayiyar, sannan ya yi addu'ar Allah ya gafarta mata.
Ka san kuma yadda mai martaba yake. Ba zai bani damar jin ta bakina ba. Sannan ni ma kuma ba zan.
Tauraro kuma furodusa Falalu Ɗorayi ya nema wa Fadila gafarar Allah, yana mai cewa, "Allah ya miki rahama Fadila," ya kuma shaida cewa Fadila mutuniyar kirki ce a lokacin da take tashi. Inda ya ƙara da cewa, "Yaronmu mai suna Auwalu Ɗanja shine ya kawo ta wurinmu muka so mu saka ta a fim.
So kike ɗanki ya faɗa hannun mace daban wacce bata san mutuncin 'yar uwarki ba, wacce bata san ya aka haifi ɗan ba.
Ni da Adam A. Zango muna sata a fina-finai, kuma zan iya tunawa ta fi taka rawa a Basaja, Hubbi da kuma Aliya.
Ai babu wacce ta fi dacewa duk duniya da ta auri Suleiman sai ke.
Fadila tana da kyakkyawan ɗabi'u domin ba kuɗi take kallo ba idan za a sanya ta a fim, sa'annan ba ta yin latti wajen zuwa wurin ɗaukar fim."
Kin san shi
A nata ɓangaren, Maryam Booth ita ma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kanki Fadila."
Kamar nan da za ku dinga gaya min in ce ba na so. Me yasa kike kuka?
Ina tuna yadda zan zauna da mijin da 'yar uwata ta rayu da shi ne. Ban san da wani fuska zan zauna da shi a matsayin miji ba.
Za ku saba a hankali da Zinat. Da zarar kun zauna zuwa ɗan wani lokaci, wannan zai zama tarihi. Kin ji ko? Don haka ki daina kuka, daina kuka, share hawayenki ya isa.
Fitaccen jarumin barkwanci a fina-finan Hausa na Kannywood, Musa Mai Sana'a, ya ce yana matuƙar nadama game da tsinewa ko la'antar kansa da yake yi a cikin wasu daga cikin fina-finan da ya yi. A cikin wata tattaunawarsa da manema labarai, Mai Sana'a ya ce a da ya yi hakan saboda rashin ƙwarewa, amma a hankali sai ya fahimci cewa wannan abu fa da yake yi ba abu ne mai kyau ba. Ya ce, "Da farko-farkon fina-finai na ta yin abubuwa waɗanda nake ganin daidai ne, amma daga bisani bayan da wasu mutane suka ja hankali na akan abubuwan, musamman zagi ko tsinewa kaina da nake, sai na fahimci cewa lallai ya kamata na daina."
Shi yasa muka samu matsala. Shi yasa inda aka ci gaba a duniya, duk abin da za ka yi ba ruwansu, sai su shige ka shige, amma banda nan ƙarni. Ina so in sanar da kai ka sani. Shi ɗan adam ba wai sutura ba ce, Allah zuciyar mutum ike dubawa.
Na san wannan magana.
Kuma attaqawa hahuna, tsoron Allah a zuciya ike, ba wai a shiga ba ce.
Ga kada carbi.
Musa Mai Sana'a ya ce a yanzu ya ƙara fahimtar abubuwa a fina-finan Hausa na Kannywood, kuma ga girma ya zo, don haka dole wasu abubuwan a jingine su a daina, musamman da yake gashi an fara tara iyali, dole a daina wasu abubuwa a cikin fina-finai, in ji jarumin Musa Mai Sana'a.
Saboda haka abin da nake so da kai, ni ba za ka gayan gaskiya ba, in kuma gaskiya za ka gayan, gidanku babu ƙanwarka. Ita ya ka ganta koɗoɗo da ita har ta wuce budurwa ma. Baka kashe gobarar jikinka ba za ka tawa.
Ai kar kai abin da malam yake, kai abin da malam yake kai.
Kai, bannan, bannan.
Ya kamata ya ba.
Da kai nake, to shi kenan.
Wallahi baka ina nan gurin sai na gama ya abin da zan faɗa dan malafar ubanka.
Kai ka isa waye kai, tuni da zan make ka.
Ya?
Shahararren ɗan wasan fina-finai na Amurka, Chadwick Boseman, ya mutu, inda ya mutu yana da shekara 43. Boseman, wanda shine jarumin fim ɗin Black Panther da ya fice sosai, bai taɓa bayyana yanayin lafiyar jikinsa ba, to amma ya mutu ne sakamakon cutar sankara wato kansa, kamar yadda jami'insa na yaɗa labarai ya faɗa wa manema labarai. An gano yana da cutar sankara karo na farko a shekara ta 2016, to amma Boseman ya ci gaba da mai da hankali akan harkokinsa na fina-finai a Hollywood. Wata sanarwa da aka wallafa a shafukan sadarwa na intanet na marigayin ta ce ya rasu ne a gidansa kusa da matarsa da sauran danginsa. Boseman shine dan wasan kwaikwayo bakar fata na farko da ya fim na ƙashin kansa, wato fim ɗin da ya fice sosai a shekara ta 2018 mai suna Black Panther.
Yanzu kuma sai ɓangaren nishaɗi. To kuma za ku iya aiko da saƙonninku ko jarumin da kuke so a bada tarihinsa ta cikin wannan zango na gutsuru tsoma ta kan lambar waya 08050504180.
Da bibiyar shafukanmu na Altarif TV domin samun rahotannin da suka shafi Kannywood, fina-finan Hausa masu dogon zango da kuma sauran shirye-shiryenmu. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, comment sannan ku share domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.